So edit for individual result, computer ka haɗa wa kowa nashi. Yanzu mun haɗa. So kamar yadda muka yi alƙawari kuma, cikin bidiyon nan zamu koyi yadda ake haɗa Excel da Word aure. So yadda za a haɗa su auren ba wani kayan tashin hankali bane. Kawai zuwa za ka yi cikin Word ɗinka. Dama kana da result ɗin makarantanka kamar haka a cikin Word. Idan baka da shi a Word, ka kai shi a yi shi a Word. A ɗauka fefan a kai wanda ya iya Excel, wanda ya iya Microsoft Office Word, ya yi shi a computer irin yadda ka ga na yi wannan. Ko kuma ku canza tsari, ku tsara wani mai sauƙi irin wannan, ko wanda dai za ku iya yanda aikin zai muku sauƙi. Ga sunan makarantar a nan, Hausa Code Academy, aka ce wai YouTube number one, world number one place to learn. So da ka iya karawa da adireshin makaranta da number waya da komi da komi dai ka tsara. A nan wajen name ɗin, sunan ɗalibi, sai ka zo ka yi clicking yadda ka ga na yi clicking haka. Ba lallai sai ka sa shi a cikin box haka ba, ba dole bane. Kawai ne ina son sa su a cikin box saboda ya fi kyau ne ni na fi ganin sa yayi kyau a idona. So za ku iya tsara kalan yadda ya muku. So idan ka yi haka, sai ka zo nan a sama a cikin Word akwai insert, akwai draw, akwai design, akwai layouts, akwai references, akwai mailings. So mailings shine inda case ɗinka yake. Mailings shine inda case ɗinka yake. Idan ka danna mailings, in ka lura komi ba a iya taɓawa nan. Ba a iya taɓa komi a nan saboda dalili shine baka kawo wani data ba. Amma da za ka kawo data, zai baka damar taɓa abubuwa da yawa. Sai ka zo nan inda aka rubuta select recipients ɗin nan, sai ka danna haka. Wajen akwai wani alaman drop down, gashi nan ɗan wani abu ya ɗan kalli ƙasa, ka taɓa shi haka. Sai aka ce wai type a new list. Wannan aikin da muka yi, idan misali idan kana so ka bada certificate ne wa yara kuma baka rubuta abun a Excel ba, so zaka iya shiga cikin nan sai ka typing yanzu yanzu nan. Amma mu aikin mu dama mun riga da mun yi shi a Excel, so akwai aikin a cikin computer. Sai ka zo nan sai ka danna use an existing list, wai ka yi amfani da list ɗin da dama akwai shi. So sai ka danna haka. Idan ka danna, zai buɗe maka cikin computer ka, sai ka zo ka zaɓa ina aikin yake. Ni aikin yana cikin wani folder ne, ga folder nan, sunan folder YouTube Excel files. Sai ka taɓa haka. Idan ka taɓa YouTube Excel files, aikin shine wannan aikin, gashi nan sunansa result compilation. Sai ka taɓa shi haka. Kana taɓa shi haka, zai kawo maka shi anan, file name result compilation. Sai ka danna open. Idan ka danna open, Excel zai tambaye ka, zai ce maka wani sheet ne kake so kai aiki da shi. Sai ya kawo min student data. Sunan sheet ɗina student data ne. Idan ka shiga Excel haka, ka zo nan a Excel, in ka lura sunan sheet ɗinmu mene? Sunan sheet ɗinmu student data. Idan sheet ɗin suna da yawa, zai tambaye ka ka zaɓa wani sheet ne kake aiki da shi. So ni sheet gashi anan, ka duba yellow mouse ina, sunan sheet ɗin mene? Student data. Sai mu zo Word, sai mu ce eh. So idan ka lura, Excel sai da ya dan wani rufe ido tukun ne buɗe, Word kai. So nan anan ya kawo mana abubuwa da yawa. Kaga nan, kalla, sai ya ce edit recipient list. Ya baka dama da ka iya editing. Ya baka address block, ya ka kawo abubuwan da za su ƙarfe ido da yawa, yanzu sun buɗe ido. So bari mu kalli yadda ake aiki da nan. Idan ka zo nan kai clicking har yanzu, idan kai clicking akan na farkon ka, gashi nan name ɗin nan, gashi yana ta blinking. Sai ka zo inda aka sa start mail merge, sai ka danna shi haka. In ka danna start mail merge ɗin nan, sai ka zo, ko kuma bari mu aje wannan tukunna. In kai click akan nan name, sai ka zo nan inda aka sa insert field match ɗin nan. Insert ɗin me da ka sa a nan wajen? Sai ka sa student name. Yadda ka sa su a Excel haka zai kawo maka anan. Gashi ne student name, sunan ɗalibi. Sai ka yi highlighting. Ni dan yi highlighting, kusan me yasa zan yi highlighting? Bari dan gwada muku me yasa zan yi. Farkon ka danna haka, haka zai kawo maka student name. In kana so computer ya gwada maka menene, sai ka zo ka danna nan ABC preview result. Preview, kun gani? Sai ya ce wai sunan yaron Muhammad Musa ne. Sai ka rufe. In ka rufe, sai ka yi highlighting haka. Na yi highlighting. Bayan na yi highlighting, sai in zo kan home. Me matsalan ka ne? 360. Idan na yi highlighting, na zo home, sai in sa shi ya baki sunan. Ina son sunan ya baki. Sai in zo in zaɓa nan, akwai wani wai Consolas. Ina jin daɗin rubuta suna akan certificate da Consolas. Consolas sunansa, kun gan shi? So Consolas ina son shi. So idan ka zo mailing, ka dawo, sai ka ɗan buɗe shi, ka yi preview, ka kalla, za ka ga sunan yayi kyan gani, very very decent. So sai ka sake ɓatar da shi saboda ni ban cika son ganin su ina aiki ba. Sai ka zo nan na biyu, sai ka sake shiga nan inda ka sa insert Match field, sai ka sa registration number. Shi ma sai ka ɗan yi highlighting ɗin shi, ka sa shi ya yi baƙi a nan, ka sa shi ka ɗan kwantar da shi ya ɗan yi slant haka, ya ɗan kwanta. Shi ma inda hali ya zama a Consolas ɗin. Ina son Consolas. Sai ka danna enter. So idan kai haka, sai ka zo nan, sai ka ɗan jawo abun ƙasa haka ta yadda ɗina maka kyau. Maths yanzu, first test ɗinsu na maths, sai ka zo nan insert mail merge, sai mu yi wa maths 1, sai ka zo ka yi wa maths 2 ma haka, second test, sai ka yi exam su ma, ga exam nan anan, kana zaɓen kowanne a saitin shi. Bari ku ji ɗaya daga cikin matsalan aikin nan. Matsalan shine idan ka yi kuskure a nan wajen exams ɗin nan, sai ka zo sai ka sa total a wajen, to ina mai tabbatar maka in ka gama aikin nan kaf total ne a wannan wajen. So zan koya maka yadda zaka kiyaye wannan kuskuren, ka bi ni a hankali a cikin bidiyon nan. Idan ka zo nan total, sai ka sake taɓawa, ka zo ka sa total ɗinka a nan. In ka zo grade, ka sake taɓawa, ka zo ka sa grade ɗinka a nan. In ka zo remark, ka taɓa shi haka, ka sa remark ɗinka a nan. Da ka iya yin preview. Idan ka yi preview, kun gani Excel sai ka mana wannan wai as preview. Kun san me yasa rubutun ya wani iri? Saboda computer yana amfani da wannan font ɗin ne, wai Corbel ne ko Corbel ne, oho. So sai mu sake cire preview ɗinmu, mu cire preview ɗinmu, mu yi highlighting, sai in dawo home ɗina. Akwai, ina son, akwai wani Tuhama, ina jin daɗin amfani da computer nan, kaman ba a yi download mata Tuhama, babu a cikinsa for now. So bari mu zaɓi wani mai ɗan fasali dai, mu zaɓi wani mai ɗan fasali mu kalla. Misali in wannan ne, sai in dawo mail ɗina in gwada preview in kalla. Yawwa, so wannan rubutun ya ɗan fi kyan gani at least dai. Shikenan, sai in dawo na biyu, sai in zo in ɗauko English ko, sai mu ɗauko English first test, mu ɗauko second test, ɗauko exams. Computer sai bambanta, nan sai sa exams, nan sai sa exams 1, saboda ka gane da wanne ne. Nan ma za ka samu total 1 ne, yawwa, grade 1, remark 1, social study ma haka. In ka ɗan zo nan zai kawo maka ƙasa ga alaman a can ƙasa drop down ɗin nan. Muna wanne ne ma? Source 2 ko exams? Exams na source na ji ko? A kun ga ba exams bane, total ne. Sai in goge haka, ka goge, sai ka sake kawowa total ne, total na source ne, total na source. Sai grade. Exams ko? Kun ga exam 5, ga 4 a nan. Jeren zai tafi maka daidai, ba number 1 2 3, ga 4 ga 5, so nan shi ma 5 zai zama total 5 kenan, total 5. So anan idan kai wayannan abubuwan, sai nan performance summary. Performance summary shine dan dunkulalliyar ƙoƙarin yaron anan. Nan total marks ɗinsa nawa ya ci, total marks, sai ka zo ka shiga cikin match field ɗin, shi ma anan da ka same shi. In ka zo alaman drop down ɗin nan, average shi ma haka anan. Sai position. Gashi nan position anan, sai aka sa out of su 12 ne ajin ko, kamar su 12 ne. Bari mu shiga Excel ɗin mu duba. Data mu ya fara daga na biyu ne, ba su 12 ne, su 11 ne. Yanda ake ganewa shine sai ka ce 12 minus 2 plus 1, nan shine 12, number 12 na ƙarshe minus number farko ɗin plus 1 kuma su 11 ne. In kuma za ka ɗirga to gashi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, Shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11. So shikenan, out of su 11 ne, sai ka rubuta 11 da kanka, kar ka damu. Teachers comment, sai ka zo shi ma shine na ƙarshe ina ji. Yawwa, wannan abubuwan da ƙarshe gwada F4 YY ɗin nan, kun san wa'inne ne? Su ne wa'innan abubuwan, su ne wa'innan abubuwan, su ne wa'innan, su ne wa'innan abubuwan da muka sassa a nan ɗin. So ba mu da case da su, su ka yi. Shikenan, idan ka sa teachers comment a nan, da ka yi highlighting wannan haka, sai ka yi Control E ya dawo tsakiya. Misali, ina son shi a tsakiya, kuma ina son, bari in yi preview in kalli yanayin sai yake. Gashi nan. So ina so girman sa ya fi haka, ina so ya kai wani 18 misali. 18 ma kaman ya kasa min fa. Ina zuwa, kun ga baya ƙara masa girma ko? To bari mu yi preview, bari mu cire preview ɗin, mu highlighting haka, mu zo home ɗin, mu kai shi 22, mu kai shi 20 dai haka, mu masa shi ma ya ɗan yi ɗan ba baƙi ba. Bari mu zaɓi wani ko wannan haka, bari mu zaɓi wannan comment da shi zan yi comment. Bari mu yi highlighting ɗinsu su ma, mu ɗan ƙara musu girma su kai wani 20 haka misali. Wannan ba kobo ba ne. So wannan shi ma wannan 11 ɗin shi ma da shi da yaren zan yi highlighting shi ma in kai shi ya kai wani 18 ko 22 misali. Ba na son ga yana sauka ƙasa, amma yanayin kalar rubutun, bari in kai shi bell mu kalla. Yawwa, bell ɗin yayi at least. So kun ga haka, idan kai wannan aikin duka ka gama, to akwai yanda hanyar da aka yi avoiding mistake shine, yanzu bari kalla, wani abu zai fito zai ba ku mamaki, amma sai na yi preview. Bari mu preview ɗin aikin gaba ɗayansa. Yawwa, kun ga abin mamakin? Ko kalla nan, bari in fara daga sama dai tukunna. Shine duka abin nan ba da na farko ba da irin rubutu ɗaya suka tafi ba. Irin wannan rubutun, idan ka zo nan home, kun ga kalar rubutun a nan Aptos ko? A nan kun ga Cobel ne. Kalar rubutun ya bambanta. So sai ka yi highlighting, ka yi on preview, ka mai da su rubutu iri ɗaya. Kalan wanne duka za mu mai da su? Kalan Aptos nan nake so duka su koma. Sai ka yi on preview. In ka yi on preview, sai ka yi highlighting na aikin dukkan shi. Idan kai, sai ka zo home ɗinka, sai ka sa su girman su ya ɗan kai 16 ɗin kamar yadda aka yi alƙawari. Sai ka tafi da Aptos ɗin haka. Idan ka zo, kar ka damu da wai table ɗinka ya fita out of range wayewa, duk in ka gyara su rubutun sun yi girma ne da yawa. Kun gani, yanzu ya dawo, komai ya dawo daidai. Farko haka kenan. Da aka haɗa su kana kafin ka je matakin printing, ka tabbatar aikin ka na san aka tambaye to sauran ɗaliban fa, kar ka damu, duk da zo kansu. Nan wajen ina ɗan zargin sa kamar ya kasa. Yawwa, ya kasa, shi yasa rubutun bai fito duka ba. So idan kai zo ka tafi ƙasa ka kalla lahiyan komi, komi lahiya lau, sai ka kun gane rubutun duka suna gefe ɗaya ko? Sai ka sake preview ɗinsu, ka yi highlighting ɗinsu dukansu, karankata kaf ɗinsu, sai ka zo ka yi centering ɗinsu, ka dawo da su tsakiya nan. Wannan kenan, su dawo tsakiya, shikenan. Sai ka dawo mailing, ka sake preview. Kun ga yanzu komai ya dawo tsakiya. So ka lura, na san ka lura, nan da aka kalla total mark ɗinsu 412 ne, 400 and wannan waye waye da sauransu, duk wannan bamu da case da shi yayi. Amma nan average ɗin ya kawo 68.6666666 66 kawai, sun tafi da yawa, yayi yawa. So ya zamu yi magance wannan problem ɗin? Sai ka sake danna preview ɗinka nan. In ka danna, sai ka yi highlighting ɗin abun nan daga nan haka. Ina so farko in dawo da su tsakiya ma tukunna kafin a je ko ina, su dawo tsakiya. Bayan sun dawo tsakiya kuma, shine nan average ɗin shi kaɗansa, sai ka zo sai ka yi highlighting ɗinsa haka, sai ka danna Alt, ka danna Alt a jikin keyboard ɗinka, Alt F9, Alt F9. Kana danna Alt F9, da ka lura ya kawo maka wani dukansu wai match field average a nan. Sai ka taɓa haka cikinsa yadda na taɓa ɗin nan, sai ka danna backslash, slash mai kallon ta baya, slash mai kallon ta baya, sai ka danna hash, Wannan pound symbol ɗin, ka danna shift ka danna 3, zai fitar da wannan hash ɗin. Sai ka danna 0.00. Abin da kake nufi da wannan 0.00 guda biyu, kana nufin wai computer ina so ka ɗauko min two decimal place ne. Computer, ka ɗauko min two decimal place, nambobi guda biyu a bayan point. In uku kake so a bayan point, sai ka sa 0 uku. So sai ka danna alt kuma again, sai ka danna F9 ɗin kuma. Shikenan. Yanzu bari kallon yi preview. Kaga shi ba? 412 ya ce average 68.67, ya yi na takwas a cikin su 11. Sai godiya. Sai aka ce wai "A good result, try harder next time." Shikenan, ka haɗa result ɗinka, ka gama. Idan kana so computer ya printing daga nan kai tsaye, sai ka zo nan, akwai inda aka sa finish waye waye, ga print document nan, sai ka zo print document. In kuma ba printing bane, kana so edit for individual result, computer ka haɗa wa kowa nashi. Yanzu mun haɗa na mutum ɗaya, sai ka danna nan, ya ce wai all, a haɗa wa kowa nashi, eh. Ko kuma kana so computer ya haɗa wa mutum daga na ɗaya zuwa na bakwai ne. In kana private school, yara ba su biya kuɗin makaranta ba, aka ce banda su, sai ka san yadda za ka yi ka cire nasu anan. So ɗaliban sama saman su ne kaɗai suka biya kuɗin makaranta, na ɗaya zuwa na bakwai su suka biya, sauran yaran kab ba su biya ba. So shi kenan, sai ka cire, sai ka yi printing from 1 to y. Amma ni ba haka nake so ne ba, kawai ni all nake so ne. So duka nake so, sai ka danna OK. Da ka ɗan jira shi kaɗan, shikenan ya haɗa maka fa. Yanzu kalla me dai, kalla, ga na farko nan, sunansa mai dai Muhammad Yunusa. In ka ja ƙasa, Aminu Bashir, Abba Musa Kabir, Suleiman Sunusi, Muhammad Saleh, Tukur Saleh, Shu'aibu Datti, yayi na shida. So in ka ci gaba da yin ƙasa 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 ƙasa, zai kawo maka Isa Suleiman, ga registration number, shi ma irin bayanansa zai ɗibo maka. Ba ruwanka da sai ka sake aiki na kowa. Kana da Excel ba baka da matsala ba. Kana da Excel baka da matsala. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ni babban abin da zaka min in gane ka ji daɗi shine kai liking. Kar ka manta kai liking. Kuma in kai liking ɗin, kai comment da wani magana mai daɗi. In ma tambaya ne ka yi, in ma ka gode ne ka rubuta, kai comment dai. Abu na gaba kuma shine kai sharing wa abokananka. Akwai wani wanda zai so, ka san abokinka ne kuma zai buƙaci wannan aiki, kai masa sharing shi ma ya kalla. Akalla kai sharing wa mutum uku. Kuma in baka yi subscribing ba, ka yi subscribing, ka danna subscribe kuma ka danna alaman ƙararrawa, ta yadda ina sa bidiyo YouTube za su ce maka na ɗaura bidiyo. Mun gode.